وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sannan Annabi alaihi ce bu'istu ana wasa'atu ka hataini, haka yi zai tashi kiyama kamar haka. Amma fa ita ishara Annabi sun sai fa ka koya, ba kai zaka fahimta da ka ba, saƙo ne. Wani lokacin ita ishara harshe ba ya faɗa abu, sai dai ishara kai sai haka. Ba yana nufin tsakanin wannan gajeren ɗan yatsan da wannan ba ne, tsakanin wannan da wannan babu wani abu tsakanin su da alkiyama, gab suke a haɗe, ba za a samu wani annabi zai sake shiga tsakani ba. Saboda haka ta kusa. Ita kuma daga cikin abin da ake so, mun san lokacin da Annabi sai shekara 10 a Madina, ana shiri za ta hajjin nan ta ban kwana, da hantsi yana masallaci sai malaka Jibrilu ya shigo alayhi salatu wassalam, ya shigo da farin kaya tas, da gashinsa baki sidik, gashi ba ko ba a san shi ba ko ba alamar ta kayan matafiyi. Shine ya zauna ya jingina gwiwoyinsa jikin na Annabi alayhi salam, ya ɗauko tafukansa ya ɗaura akan cinyoyinsa don ya ja hankali. Irin zama ne na wanda yake ba haka ake wa Annabi alaihi salam, ko ne nesa ake da shi, kuma shi zo ya matse shi. Sannan kuma ya dinga kiransa da sunan da ba mai kiransa da shi. Kowa zai kiran Annabi alaihi salam ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, kawai shi sai ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, ya ba shi labarin musulunci. Sai sake ce akhbirni anil iman, ya gaya masa mai imani. Sai ce akhbirni anil ihsan, ga mai ihsani ya gaya masa. Sai ce akhbirni anis sa'a, gaya mun tashin alkiyama. Sai ce mal mas'ulu anha bi alamin sa'i, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba, domin duk wanda ya tambaya yana zaton wanda ya tambayan ya fi shi sani. Sai ce bai fi shi sani ba. Sai ce to akhbirni an amaratiha, gaya mun alamominta. Shikenan. Sai a lokacin shekara 10 Annabi sai abin aikinsa ya zo ƙarshe, wahayi za a ƙare, zai haji kuma ya koma ga Ubangiji. Kisa Jibrilu ya zo ya tattare ilimin musulunci da yake wajibi guda huɗu ya tambaye su. Shi sa Annabi alaihi salam ce innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Tambayar a lokacin mafi yawan mutane ba za su iya irin ta ba, sai tattare abin da ake so. Sanin tashin lokacin alamun tashin kiyama yana cikin ilimin da ya wajaba kowane musulmi ya sani. To sai ya ce masa an talidal amatu rabbataha, ma'ana wannan sama za ta juye ta koma ƙasa. Ba wai baiwar kawai ake nufi ba, ishara ce ta balaga, metaphorical meaning ne. Abu zai juye, tunani zai gurɓata, kyakkyawa jama'a za su ɗauke shi mummuna, mummuna jama'a za su ɗauke shi kyakkyawa. Duk wannan in tana zuwa shi kenan. Sannan lokaci zai dinga yin kusa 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 kusa, za ka gani nan da nan nan da nan nan da nan, wuni sai ga kamar awa, kwana sai ga kamar abin nan, sai ka ga mako kamar kwana ɗaya, wata sai ga kamar mako ɗaya. Yanzu ba gashi ba, sabuwar shekara ta shiga, yanzu har mun shiga wata na biyu, a wata biyu ma har ya kwana 11. Kaga an kusan cin, an soma cin kusan kwata a cikin shekara. To haka take tafiya. Saboda haka ba abin da yake gaban mu in irin haka taso kowa ya shiri. Shi sa da wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullahi mata sa'atu, yaushe za ta shi kiyama? Sai ya ce da shi ma za a adatta laha, bai ka tanadar mata. Abin da yake kanmu kenan mai tanadi. In ta zo shi kenan. Kuma abin da zai ɗinka faruwa, mutuwa ake faɗaya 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 faɗaya, ba jawabi, ba wasiya, ba abu kaza yana kaina, kawai ta ɗauke mutum. Ai kaga akwai tashin hankali a wani. To shiri ya kamata mu dinga yi tsakaninmu da Allah, yi ƙoƙari mu gyara. Tsakaninmu da abokan zamanmu mutane, yi ƙoƙari mu gyara.
Shi kenan abin da ya kamace mu, kuma mu dinga hannu baka hannu ƙwarya wajen ayyukan alkhairi. Ayyukan alheri su kamata mu dinga hannu baka hannu ƙwarya, hannu baka hannu ƙwarya shi ma. To, daga cikin abu mai ban tsoro a yanzu shine na matasa maza. Karatu baya gabansu, su je karatun Alƙur'ani baya gabansu, su je karatun Islamiyya baya gabansu, su je karatun bokon baya gabansu, su yi sana'a ba ta gabansu, sallah ba ta gabansu. Ko iyayen da suke sa su a sallah, idan ba su zo ba, ba za su ci ba, ba za su ba. Ba ta zame musu ɗanɗano. Ba sa ganin yadda dattawa suke ana ta fafutuka. Kaga tsofaffi mata, wata da kyar take tafiya, amma duk Juma'a sai ta ɗauki ko da algarara ta maƙale ɗingis, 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 sai ta je masallaci. Amma masu lafiya, samari gwaraza, wanda ake gudun a gobe alƙiyama in aka yi zube ban ƙwaryar rayuwar mutum, kwanukan samartaka ake jin kunya Allah ya ga ba komai a ciki. Babu tashin hankali da ya wuce wani. Kwanukan samartaka ya zo ba komai a cikinsu sai sharholiya. To ya kamata iyaye a koma a ci gaba da wa 'ya'ya tarbiyya, a ci gaba da musu huɗuba, ana jan hankalinsu, ana kwatanta musu abu, ana nusar da su alherin abu, ana nusar da su sharrin abin da suke ciki. Kuma in gata ne iyayen suna nan, su iyayen ƙarfinsu ne yake ƙarewa, su kuma ƙarfi yake zuwa. In ba sa kan daidai, ba su da sana'a, ba su da sha'anin addini, ba za a samu manyan da za su iya riƙe wani abu ba. A lokacin za su zama iyayen suna buƙatar taimako, su ma kuma suna buƙatar taimako. To a nan ne za a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. To ba haka ake so ba. Kuma duk mahaifin da ya haifi ɗansa ya zama haka, ai ya kuskure. Me ma'anarsa? Da nake ana haihuwar ɗa ne don ya yi amfani a duniya, ya amfani a lahira. To amma mutum ya haifa wa jahannama ɗa, ai an yi asara. To Allah ya kiyaye mu. Ya kamata mu lura sosai. Amma yanzu da sauran lokaci ana iya abubuwa da ɗan tsawo. Amma nan gaba lokaci zai zo ai, wanda in an je kamar abbatuwa ɗin nan, sai an samu mahauci mai saurin fiɗa, wanda duk abbatuwa ba mai saurin fiɗarsa. In an yi kiran assalatu, sai a yanka sa a ce ya feɗe. In Allah da kafin ya gama feɗa sai rana ta faɗi. Malam babba shi ya gaya mana cewa haka za a yi nan gaba. Kuma duk lokacin azahar da la'asar duk za a yi. Amma a lokacin abubuwa a guje, a guje, a guje, a guje ake yi. Sannan wani abun lura, kun ga yanzu me ake yi? Ƙayyade iyali. Wasu yake a daina haihuwa, amma ƙalubale ne ai. Ubangiji ba haka yake so ba, tun da zai tashi ƙiyama kuma ta kusa, duk halittar da yake so yi wallahi sai ya yi. Sai ku duba yadda ake. Da duk wanda ya ga kakansa ko kakarsa sai ga tsofaffi ne, amma yanzu fa ya shekara 30 ma kaka ce. To garin wannan ka tabbatar haɗa wa kowa kuma matsansa ake ana tattara abu da sauri. Duk ƙananan yara suna yawan haihuwa, nan da nan zai ga yarinya shekara 30 tana da jikoki, shi kenan abu ya tafi. So ake a tattara ko a sallame shi. Sannan kuma kowa ka gan shi kamar ƙadangaren bakin, kamar ƙadangaren gobara. In a hanya ne kowa a guje, da an zo guri in ba mai ba da hannu sai ya hargitse, kowa so yake wuce. Da ka ɗan dakata na bayanka ko doka bata baka ba sai fara faɗa yana zage-zage. In aka zo taro ko jana'iza ce da an za a ɗau lokaci sai ga mutane sun ƙagara, ɗaurin aure sai su ƙagara, sauri ake. Kowa ka tambaya ina kake so ka je ne, bai sani ba. Wato maganaɗisin ƙiyaman ne ke fusga kowa, ita ce take sa kowa ke sauri, ko a gurguje yake saboda so yake tafi can, ko ya sani ko bai sani ba. To Allah ya cika mana da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.